Na farko akwai ɓarin leɓatu, ana iya cewa ɓarin zance. Wannan na nuni ne ga yadda mutum yakan saki magana ta yadda za ta iya kasancewa abin kunya, wato kamar suɓul da baka, mutum ya ayyana wata maganar da za ta dawo ta zama mai ko abin kunya ko abin takaici ko abin baƙin ciki ko abin ban haushi. Irin wannan zance ya shafi batsa da sauran maganganu na asha da makamantansu. Na biyu, nauyin baki. Nauyin baki na nufin jinkirin ayyana wata matsala ko kuma buƙata ga wanda ya kamata a nemi wannan buƙatar ko kuma wanda ake ganin zai iya warware wannan matsalar da sauransu. Sakamakon mutum yana ganin girman wannan ko kuma yana jin kunyar wannan mutumin da zai masa wannan tambayar, wato yana cikin damuwa, a maimakon ya furta damuwarsa ga wanda yake ganin zai iya warware masa matsalarsa, ko kuma yana cikin duhun kai dangane da wani abu, sai ya yi jinkirin faɗin wannan abun, ya yi shakkar faɗin wannan abun, to shi ake kira nauyin baki. Na uku, rawar baki. Rawar baki a nan na nuni ne ga yadda mutum yake ɓare-ɓaren yin magana, wato yana magana, maganar tana shashshaƙewa, tana nunnuƙewa, tana babbauɗewa, wato mutum ya kasa faɗin magana kai tsaye, yana tsoro-tsoro da shakka-shakkan furta wannan maganar, yana yi kamar ba zai yi ba, maganganunsa na inda-inda, wasu kalmomin ma ba sa fita kamar yadda ya kamata su fito samɓal salin alin. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a ci gaba da liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.